Cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda a yau daidai da 17 ga watan Ramadan, wanda wannan 17 ga watan Ramadan din, idan mun koma cikin tarihi kamar yadda ya zo, yau shine daidai da ranar da aka yi yaƙin Badar a cikin watan, wato ainihin yaƙoƙin da yake cikin yaƙin musulunci, wanda kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, suka yi bayani cewar shi yaƙin Badar ya kasance a ranar 17 ga watan Ramadana, wanda ya faru ne a bayan wato hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama daga wato garin Makka zuwa Madina. Lokacin an samu wato abin da yake na, kamar yadda malamai suka ce, dalilin yin yaƙin shine domin a kwato wato dukiyar musulmi waɗanda aka ƙwace, waɗanda suka yi hijira. To amma dalilin kenan, su kuma mushrikai ko kafiran Makka sai suka yada cewar sayyidina Rasulullahi ya taho zai yaƙe su. To shikenan sai yaƙi ya, wanda kafin faruwar yaƙin akwai abubuwa da dama da suka faru, wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wasu abubuwa daga ciki. Na farko dai, malamai suna kiran yaƙin Badar da Gazwatu Badar, ma'ana yaƙin da aka yi a wata gurin rijiya da ake kira da suna Badar, wanda malamai sun yi bayani kamar haka. Na farko dai, duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarta ana kiransa da suna gazwa, ma'ana wanda sayyidina Rasulullahi da kansa yana ciki, ba aikawa ya ba. Akwai waɗanda ake kiransu sariya, su kuma sariya shine wanda sayyidina Rasulullahi ya yi aiki, a je a yi yaƙin ko a je a yi wani abu, sai zamanto abin ya faru. So ana kiran yaƙin Badar, wasu malaman suna cewa Gazwatu Badar al-Kubra, ana kiransa da suna yaƙin Badar babba. Kuma da wannan yaki na Badar, da shine aka cire tsoro daga zukatan musulmi, da shine aka jefa tsoro a cikin zukatan dukkanin kafirai na duniya ma baki ɗaya. Kuma da shine musulunci ya yaɗu, ya yi ta ɗaiɗaituwa a duniya, ma'ana ko ina lungu da saƙo. Kuma wannan yaƙi ne na farko da musulmi suka ci nasara da bisa yassarewar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ana kiransa da Badarul Qital ko Yawmul Furqan, ma'ana ran da aka yaƙi, wato rana ce mai haske ga musulmi, kuma rana ce ta rarrabe tsakanin waɗanda suke kan gaskiya da waɗanda suke kan wato ƙarya. Sannan kuma hakan ya faru ne a ƙarƙashin jagorancin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mushrikai sun fito a ƙarƙashin jagorancin Amr bin Shihab al-Makhzumi al-Qurashi, shi kuma shine Abu Jahalin kenan, wato shi ya jagoranto su suka taho domin a gwabza wannan yaki. To Allah ya samu dace. To bayan haka kuma wannan ya faru kamar yadda muka ambata a wani gurin rijiya a wato da ake kiranta da suna Badar. Hakan ya faru a cikin irin wannan makamanciyar rana ta 17 ga watan Ramadana a shekara ta hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, shekara hijira shekara ta biyu kenan aka yi wannan. Kuma ita rijiyar tana tsakanin Makka da Madina, amma ta fi kusa da Makka, tana da nisa da Madina sosai da sosai. Sannan kuma tsakanin musulmi aka gwabza yaƙin da kuma Qurayshawa. Sannan kuma manzon Allah shi ya jagoranta, kamar yadda muka faɗa, Abu Jahalin ya jagoranci kafirai. A cikin yaƙin akwai Hamzatu dan Abdul Muttalibi, akwai Abubakar Siddiqu, akwai Aliyu dan Abi Talibi. Su kuma daga cikin wato kafirai akwai Abu Jahalin, akwai Utubitu bin Rabi'ata, akwai Umayyatu bin Khalaf. Sannan kuma su adadin musulmi ga baki ɗaya a cikin yaƙin wato su 313. Duk da akwai wata riwayar da ta zo da cewar su 340 ne, amma dai an furin jayar da 313. Sannan su kuma mushrikai su 1000 ne, wata riwayar da 200, wata riwayar da 300, amma an furin jayar da 1000, sabila da cewar haka aka gwabza yaƙin, duk mutum ɗaya daga cikin musulmai zai fuskanci mutum uku ko huɗu daga cikin kafirai. Duk da cewar Allah ya turo dakarunsa, ya turo rundunarsa daga cikin mala'iku, sun zo sun taimaka wa sayyidina Rasulullahi a cikin wannan yaki. An kai musulmi sun fito daga gida.
Da niyyar su kwaci waccan dukiyar, ba da niyyar yaƙi ba. Sun fito da dawakai guda biyu kacal, sannan su kuma a su mushrikai sun fito da dawakai 200 ko guda 100. Su musulmai an shahadantar da mutum 14, sannan kuma daga cikin waɗanda aka shahadantar ɗin akwai mahajirai, ma'ana 'yan Makka mutum shida, akwai 'yan wato Madina mutum takwas. Su kuma an kashe mutum 70, an kama mutum 70, ragowar kuma sun tsere da kafarsu sun kai. Wanda a wannan rana ta Badar shine abin da ya faru. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da aka gwabza na yaƙi, wato daga nan musulunci ya ci gaba da wato yaɗuwa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa yana roƙon Ubangiji, yana cewa Allah madaukakin sarki ya kawo masa ɗauki. Sayyidina Abubakar, a lokacin da manzon Allah ya daga hannayensa yana roƙon Allah, mayafin sayyidina Rasulullahi yana faɗuwa. Sayyidina Abubakar yana, "Allah ya karɓa, eh, Allah ya karɓa addu'a ka tashi ya Rasulullahi." To an gwabza wannan yaki a wannan rana, kuma musulmi su ne suka yi nasara. Kuma duk da dai malamai sun yi bayani, to amma ba a kansa za mu yi bayani ba, cewar an rama, ma'ana mushrikai sun rama a ranar da aka yi yaƙin Badar. To Allah ya samu dace. Wanda shi ma hakan ya faru, ramawar ta biyo bayan saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu daga cikin sahabbai suka yi, waɗanda sayyidina Rasulullahi yake cewa da su, ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, kada ku sauko. Su ne waɗanda ya ɗora a kan wato dutse. Da ya ɗora su a kan dutse, su ne masu wato abin da yake na wato kibiyu kenan, masu aiki da kibiya. Su ne su wato Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shi shi kadai ne ya zauna akan wannan dutse har aka gama wannan yaki, kuma har aka cin masa ya shahada a wannan yaki. To su kuma sauran suka sako ɗiban ganima, sai aka samu wata daga cikin mushrikai ta ɗaga tuta na wato mushrikai. Su Khalid bin Walidu kafin ya musulunta suka kewayo suka cimma wato musulmai. Allah ya samu dace. To a wannan yaki na Gazwatul Badar an wato abubuwa da dama sun faru, wanda har yanzu gun yana nan a taskance, ya zamanto ne wanda ake zuwa kamar yawon buɗe idanu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wannan. Sannan kuma guri ne wanda ya zamanto mai daraja, mutane sukan sha rijiyar gurin, wasu malaman ma sukan ce har a warke daga cututtuka saboda darajarta. Akwai malamai da dama waɗanda suka rubuta wato abin da yake na adadin mutane da sunaye waɗanda suka je wannan yaƙi. Duk da akwai wannan wato baƙi'a in ka ko kuma kabaruruwan waɗanda suka zamanto sun yi shahada a Badar, in ka je har yanzu akwai su a taskance. Kuma musulmi suna azumi haka suka gwabza wannan yaƙi. Amma mu kuma yanzu muna azumi sai ka gan mu a kwance a masallaci, mun kunna fanka muna sha da sauransu. Amma su kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wannan aiki. Amma sai ka ji yanzu muna cewa ai za mu shiga aljanna in muka yi aiki ɗan kaɗan tare da kafaɗa kafaɗa da manzon Allah, ba ma da sahabban ba sallallahu alaihi wasallama, saboda san banza irin tamu. Wanda su kuma waɗannan sahabban ana azumi kuma suka gwabza wannan yaƙi. Amma mu kuma yanzu abun ba haka yake ba. To Allah ya samu dace. To za mu shiga cikin tafsirin mu, duk da abubuwan da suka ƙunshi Badar suna da yawa. To amma dai kawai mun ɗan ambata ne saboda rana irin ta yau ne, kamar yadda turawa suke yi ko 'yan jarida, idan wani abu ya faru irin ranar sai a ce a rana irin ta yau. Mu ma mun ɗan yi wannan ne sabila da ya zama tunatarwa a cikin abin da ya shafi wato sha'anin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Za mu tashi akan wato ayar da take magana inda Allah yake ce mana sai yaqulu sufaha wa arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق
Cikin Alkur'ani, bayan jiya mun kwana a cikin abin da ya shafi bayani ne akan su waɗannan mushrikai da suke jayayya da sha'anin abin da Sayyidina Rasulullahi ya zo da shi, sannan kuma har suke raye cewar wai Annabi Ibrahim da shi da Annabi Yaqub da sauransu sun yi Yahudanci ba Musulunci ba. Wanda tun ajiya mun yi bayanin inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu raddi a cikin maganarsu cewar Annabi Ibrahim ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyya lakin kana hanifan muslima. To sai Allah yake ce mana sai yaqulu sufaha'u minan nas, da sannu duk da jiya mun yi bayani akan alƙibla, akan bayani ga Sayyidina Rasulullahi cewar ya canza daga nan zuwa nan. To sai Allah yake ce mana sai yaqulu sufaha'u minan nas, da sannu daga cikin wawaye waɗanda suka zamanto jahilai, wato masu raunin hankali, minan nasi, daga cikin mutane, su ne Yahudu da Nasara, ko kuma suka ce daga cikin mushrikan Makka, su za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene yasa suka juya daga kan alƙiblar da suka kasance a kanta? Ma'ana menene dalilin da Sayyidina Rasulullah ya yana kallon Makka sannan ya koma kallon Madina, daga ai kallon Baitul Maqdisi, daga baya kuma ya dawo kallon abin da yake na wato Makka? To me dalilin yin haka? Qul lillah, sai Allah ya ce ka gaya musu al-mashriq wal maghrib qul lillah, da mahudar rana da mafaɗarta na ga Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya. Ya man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah subhanahu wata'ala yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki wanda yake miƙaƙƙe. To malamai sun yi bayani a nan gurin kamar yadda malaman tafsiri suka kawo cewar sai yaqulu sufaha'u minan nasi, Allah yayi magana ne akan sha'anin wato canza alƙibla daga wani guri zuwa wani guri, wato daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba. Sai su Yahudawa ko kamar yadda Malam Mujahidu yake faɗa, yake cewa Yahudawa su ne suka, Yahudawa nan Madina su ne suka faɗa suka ce ma wallahu, menene ya juyar da su gabarin kallon ita alƙiblar mu ta Baitul Maqdis? A Malam Suddi yake cewa ai munafikai ne daga cikin Nasara ko daga cikin Yahudawa. Menene ya juyar da su gabarin kallon Sham, kamar yadda wasu malaman suka ce? Sai Malam Gujaji yake cewa a ai kafiran Makka ne suna yin inkari akan juyawar alƙibla da aka yi. Farko ana kallon Makka alƙiblarsu, alƙiblar iyayensu, sai daga baya aka juya aka koma kallon alƙiblar Yahudawa, Baitul Maqdis. Sai suke yin inkari suke cewa ma wallahum an qiblatihim, menene ya juyar da su gabarin alƙiblar da suke kai suka dawo wata alƙiblar? Wato suna yin izgili saboda kasantuwarsu wawaye gabarin wato abin da aka saukar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ka gaya musu dukkanin abin da yake na gabas da yamma na ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To a nan gurin hadisi ya sauka, ma'ana an rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wato Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa bainaman nasu bi Quba'in, wato lokacin da mutane suka kasance a masallacin Quba ko a garin Quba, suna sallar asuba, fi salatu subhi, a cikin sallar asuba, idh ja'ahum ati, sai wani ya zo daga cikin masu zuwa, faqala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, qad anzala alaihi lailatul qur'an, hakika an saukar masa alqur'ani da daddare, wa qad amara an yastaqbilu ka'abati, an umarce shi da ya juya ya ci gaba da kallon Ka'aba. Da fastaqbaluha, su ma sai suka juya bayan ya gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya ya ci gaba da kallon alƙibla. Wa kanat wujuhihim ila Sham, lokacin sun kasance suna kallon Sham, wato suna kallon Baitul Maqdis. Fastadaru ila alka'abati, sai suka dawo suna ci gaba da kallon wato Ka'aba. Shi yasa shi in ka je masallacin da yake Quba ana kiransa da suna Masjidu Qiblataini, masallacin da ake kallon alƙibla biyu. Wasu malaman suka ce an yi sallah, an yi raka'a biyu, sai labari ya zo musu da cewar an canza alƙibla, sai suka juya daga inda suke suka juyo suna kallon alƙiblar Makka.
To sai zama rabi Baitul Maqdisi, rabi kuma Sham. Sai zama ana cewa masallacin da yake kallon alƙiblu guda biyu, ma'ana rabin sallar a can, rabin sallar a nan. To da wannan sai malamai suke cewa a su wannan 'yan masallacin sai zamanto sun juyo sun ci gaba da kallon wato ɗakin Allah, Ka'aba kenan. Wasu malaman suka ce sallar al'asar ce, wasu suka ce sallar wato magariba ce, wasu suka ce a sallar azahar ce. Amma dai Imam Malik ya rinjayar da cewar sallar azahar ce. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka ya zamanto bayan wannan kuma malamai sun yi bayani cewar hakan ya faru ne wato an kalli Baitul Maqdis tsawon shekara 10, tsawon shekara, tsawon wata, wato tsawon wata 26 ko tsawon wata 16 ko tsawon wata 17 ana kallon wato Baitul Maqdisi. Daga misali aka yi umarni a juyo a ci gaba da kallon Ka'aba, wanda kuma daga bayan an juyo an ci gaba da kallon alƙibla na Makka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan malamai kamar yadda wato ya zo daga Sayyidina Rasulullahi, wasu malaman sun ce yayi raka'a biyu ne na azhar, wasu suka ce a raka'a biyu ne na la'asar. Sannan kuma wanda malamai sun yi bayani akan cewa wanda ya fara yin wato sallah wato a wannan alƙibla shine wani sahabin manzon Allah da ake ce masa Sa'ad ko Sa'id, cewar ya zo ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuduba. A cikin kudubar yana ambatan umarnin da aka yi na canza alƙibla. Shine lokacin da wannan aya ta sauka, shikenan sai wannan sahabi ya ce yake tambayar wani sahabin dan uwansa cewar na iya yin abin da yake na wato kallon wato alƙibla duk da manzon Allah bai ba, yana kan mumbari kafin ya sako iya yi, zan iya yi? Sannan sahabi ya ce masa eh. Shikenan sai ya sallaci wato wannan alƙibla ta Makka. Da wanda ya zama to malamai sun yi wato rinjayar da cewar wato masallacin ɗakin Allah shine abin da wannan aya take magana a kai. Kuma malamai kamar da Imam Malik ya rinjaye cewar wannan, kamar yadda ya rawaito daga ya rawaito daga Sa'id, daga kuma Sa'id bin Musayyibi, cewar wannan juya kibla ya faru ne kafin yaƙin Badar da wata 2. Wasu suka ce a bayan yaƙin Badar ne da wata 2. To amma dai an wurin jayar da kamar yadda ya zo cikin kwaɗa Imam Malik, wato kafin yaƙin Badar ne da wata 2. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da soyuwar wato su Yahudawa ko da su dawo su ci gaba da kallon abin da yake na alƙibla zuwa ga wato ainihin ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Sai wannan aya ta sauka. Sai Allah madaukakin sarki yake tabbatarwa da cewar ka gaya musu cewar ko su kalli alƙiblar gabas ko su kalli alƙiblar Sham, duk inda suka kalla, ko Baitul Maqdis ko Makka, duk dai na Allah subhanahu wata'ala ne. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول، إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana faɗinsa. To malamai sun yi bayani suka ce wato ita alƙiblar Makka ta zamanto alƙibla ce ta sauran annabawa da yawa. Kusan ga baki ɗayan annabawan sun zamanto alƙiblar su ce, kamar yadda Malam Abu Aliya yake faɗa Wato alƙibla ce wacce ta zamanto Annabi Salihu ya kalli wannan alƙibla ta Makka ya yi sallah. Wasu malamai da yake cewa kuma alƙiblar Annabi Musa ce, shi ma ya kalli Ka'aba ya yi sallah. Sannan kuma malamai suka ce kai dukkanin annabawa ma, tsiran Allah da amincinsa su tabbata a gare su baki ɗaya, sun kalli Ka'aba sun yi sallah. Ma'ana dai ita Ka'aba alƙibla ce ta kowa da kowa, kuma ita ce masallaci da aka fara ginawa kamar yadda jiya mun yi bayanin nan. Sai zamanto cewar dukkanin annabawa sun kalli wato Makka sun yi sallah, to ya zama alƙiblar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Sai wato Yahudawa suke jayayya akan wato kallon alƙibla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah yake cewa wa kazalika, kamar haka ne dai, ja'alnakum ummatan, muka sanya ku kuka zamanto al'umma wasaɗan matsakaiciya, ma'ana adila kenan, mai yin adalci, litakunu, don ku zamanto shuhada'an, masu yin shaida, alan nasi, ga sauran mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai zamanto ku kuma manzon ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qibla, Allah yake cewa ba mu sanya al-qibla ba, allati kanat alaiha, wacce kuka zamanto akanta, illa lina'lam, sai dai ko dan muga, man yattabi'ur rasul, wane ne wanda zai bi manzo, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda yake juyawa a wato daga majuyarsa. Wa in kanat, ko da hakan ya kasance da kabiratun, mai girma ne, illa alal ladina hadallah, sai ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah madaukakin sarki baya wato abin da yake na tozarta imanin. Inna Allaha bin nasi, hakika Allah madaukakin sarki ga mutane, la ra'ufun, wato mai tausasawa ne, ma'ana mai jin kai ne, rahimun, mai jin kai ne ga mu'minai. Malamai sun yi bayani suka ce yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi din ne cewa kazalika, kamar haka ne, ja'alnakum ummatan, muka sanya ku al'umma, ma'ana wajen wato abin da yake na sha'anin bin Ka'aba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sanya Ka'aba ita ce tsakiyar duniya, to haka Allah madaukakin sarki ya sanya ku al'umma matsakaiciya, ma'ana al'umma adila. Ai ja'alnakum dunal anbiya'i, wato muka sanya ku koma bayan annabawa, wa fawqal umami, amma kuma kuka zamanto shugabannin kowace al'umma. Annabawa suna sama da mu, mu kuma muna sama da dukkanin wata al'ummar annabi. Kuma alwasada muka zamanto al'adal, ma'ana adila. Kamar yadda hadisin Turmuzi ya zo cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar ranar alkiyama zai zamanto mu al'ummarsa mu ne za mu yi shaida ga sauran annabawa, da sauran al'ummar annabawa. Kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake duka bayani akan haka, cewa ranar alkiyama Allah zai kirawo Annabi Nuhu, za a tambaye shi, za a kira al'ummarsa cewar za a tambaye su cewar shin manzo ya zo muku? Sai su ce manzo bai zo musu ba. Sai a tambayi Annabi Nuhu, sai Annabi Nuhu ya ce hakika na isar da saƙon da kai umarni Allah ya isar. Kaga fa Allah ya gaya mana Annabi Nuhu ya yi kiran mutanensa shekara 1050 yana kiransu, amma 'yan tsirari ne suka yi imani, kamar da wasu malaman suka ce musu ko 100 ba su kai ba. Kuma amma ran alkiyama sai su ce ai ba aiko mana manzo ba, wani manzo da ya zo mana. To sai a kirawo mu mu ɗan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu faɗa, sai a tambaye mu cewar Allah ya tura manzo ga al'ummar Annabi Nuhu? Sai mu ce eh. Sai a tambaye mu to ta ya kuka san Allah ya tura manzo? Sai mu ce ai Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa Alƙur'ani lokacin da ya tura Annabi Nuhu zuwa ga al'ummarsa. Sannan kuma ga lokacin da yake ba mu labari kan yadda suka kafirce masa, lokacin da har aka yi ruwan tufana, lokacin da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Shikenan sai wannan al'umma hankalinsu ya tashi. Gashi idan aka yi aka ja aka ja, malamai suka ce to sai Allah ya sa a nuno wato abin da aka rubuta a duniya. In mutum ya ja ya ja ya ja, sai a nuno musu wato abin da aka yi na kamar bidiyo recording, sai a sa a kunna, ga Lokacin da aka yi kaza, ga lokacin da aka yi kaza. A kamar yadda Alƙur'ani ya nuna mana, in mutum ya yi jayayya ya ƙi ya ƙi, sai Allah ya ce to hannu ya yi magana. Baki ba zai magana ba a ranar, hannu ne zai ba da shaida. Yau mata shahadu alaikum arjulukum wa aidikum, randa hannayenku da ƙafafuwanku su za su yi shaida. Baki ba zai buɗe baki ba saboda dama shi ya saba ƙarya. Sai a ce hannu ya yi bayani, sai hannu ya faɗa, kamar yadda hadisin manzo Allah sallama ya tabbatar mana, ga ni ne na je dai kaza ne kaza, kafa ta ai ta faɗa, ni ne lokacin da aka yi kaza, ni na tafiyar da mutum. Komai zai yi bayani lokacin da mutum ya kaza ya sharholiyarsa da sauransu. To wayannan al'ummar annabawan su ma sai a nuna musu waɗannan abubuwa, kamar yadda mu ma bayan an gama da su sai a zo da adakanmu mu kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shaida a kanmu cewar ai mun bi shi, mun yi imani da shi, mun sallama. Waɗanda kuma ba su imani da shi ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewar waɗannan ba su imani da shi ba. Shi sa manzon Allah ya gaya mana ran alkiyama za a zo da wasu al'umma daga cikin annabawa, wani annabin za a ga jama'arsa kamar wato kiftawa ido, ba su da yawa. Wasu al'umma kuma ga su nan ga su nan, amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su taho jama'a ne iya ganin ka. In ka kalli gabas jama'a ne, in ka kalli yamma jama'a ne, in ka duk inda zaka kalla jama'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zamanto wato su al'ummar manzon Allah wato za su zamanto manzon Allah shi zai yi shaida a kansu. To su kuma sauran al'ummatai mu ne za mu yi shaida a kansu. To shi ne abin da Allah yake nufi a wannan faɗi nasa, wa yakuna rasula alaikum shahida, ku kuma manzo sai ya zama mai shaida a kanku. Wa ma ja'alna al-qibla, Allah ya ce ba sanya ita wannan al-qibla ba ta garin Makka ko ta garin Baitul Maqdis kafin a dawo abu Makka, sai dan Allah ya ce mu san suwa ne, mu ga suwa ne ne, kamar yadda Ali ibn Abi Talib a nan gurin yake cewa illa lina'lamu, ma'ana illa linara, sai dan mu ga suwa ne ne manyan tabi'ur rasula suka bi manzo. Kamar yadda yake cewa mafi yawan lokuta Larabawa suna aiki da illa lina'lama ko ilmu akan wato duba, dan sai an duba za a sani, in ba a duba ba za a sani ba, kamar yadda malamai suka faɗa. To shi ne wannan abin da malamai suke cewa sai zamanto bayan mun yi shaida, annabi ya shaida akan mu, sai Allah yake kafa hujja da cewa wato nan ya zamanto abin da ya zamanto na alƙibla dan a tabbatar da gaskiya ko ƙaryar wanda suka ce sun bi manzanni ko sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani. Kuma al'amarin mai girma ne ga wato ainihin waɗanda suka zamanto, sai ga waɗanda suka zamanto sun bi shiryar Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bai zamanto ba ya tozarta abin da yake na wato imani. Imani a nan gurin malamai suka ce sallar lokacin da aka yi ana kallon Baitul Maqdis. Malamai sun ce wasu ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo gurin manzon Allah suke tambayarsa, wai ya labarin yanzu tunda an juyo ana kallon Ka'aba, ya labarin sallolin da muka yi lokacin da ake kallon Baitul Maqdis, ko kuma labarin ƴan uwanmu da suka mutu suna kallon Baitul Maqdis, ya hukuncin sallarsu? Sai Allah ya saukar da wannan faɗi cewa ma kana Allahu yudi a imanakum. Allah ya yi haka ba yana nufin ya tozartar da imaninku ba. A nan gurin ai salatuku, sallolinku ba, Allah yana nufin ya tozarta sallolin da kuka yi kuna masu kallon Baitul Maqdis ba. Wannan shine sababin wani saukar wannan aya kamar yadda malamai suka faɗa. Inna Allaha bin nasi, haqiqa Allah madaukakin sarki ga mu'minai la ra'ufur rahim, mai wato jin kai ne, mai gafara ne da rahama ga mu'minai baki ɗaya. Sai Allah ya ce
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما
Na.
Subhanahu wata'ala ya ga wato lokacin da kake jujjuya fuskokinka ko kake juya ganinka fi sama'i zuwa jihar sama, ma'ana kana daga kanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin da wato kake jujjuyawa, kake sauraron wato umarni, kake kwaɗayin a dawo da kai ka ci gaba da kallon alƙiblar Makka. To Allah madaukakin sarki ke cewa ya ganka. Eh, falan walliyannaka qiblatan tardaha. Sai Allah madaukakin sarki ya soyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato alƙiblar da ya zamanto ita ce yake kalla tun a baya, kuma ita ce alƙiblar wato kakansa Annabi Ibrahim. To sai ya zamanto Allah kuma ya juyar da shi din. Eh, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai Allah ya ce to ka juyar da wato ainihin wato fuskarka, ka ci gaba da kallon abin da yake da masallacin ɗakin Ka'aba, ɗaki mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, a duk inda ka kasance ko ka kasance kai da ‘yan al'ummarka, fa wallu wujuhakum, to ku juyo da fuskokinku a cikin sallah, shatar al-masjidil harami, kuna masu kallon wato shi masallacin Ka'aba kenan. Wa innal ladina utul kitaba, ko dai waɗannan waɗanda aka ba su littafi, haƙiƙa tabbas la ya'lamuna, sun san cewa annahu al-haqqu min rabbihim, gaskiya daga Ubangijinka take, cewa shi yayi umarni a juya a ci gaba da kallon ɗakin Ka'aba. To amma kuma suke yin jayayya akan haka. Sai Allah yake gaya mana yake cewa bayan wannan jayayya da suka yi, sai Allah ya tabbatar da faɗinsa da cewar waɗannan abubuwa da suke yi, to Allah Maɗaukakin sarki ba mara gani ba ne. Eh, annahu al-haqqu min rabbihim, cewar gaskiya daga ubangijinsu take. To amma wallahu bighafilin amma ta'malun, Ubangiji ba marafkani ba ne da abin da suke aikatawa, ko amma ya amalun ko amma ta'malun, duka daidai na.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Na. Na.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Na. Allah madaukakin sarki yake gaya mana yake cewa wala in ataita alladhina utul kitaba, da zaka zo wa waɗanda aka bi ma abota littafi, bi kulli ayatin, da dukkanin irin ayoyi, ma ta biyu qiblatan, ba za su taɓa bin alƙiblar ka. Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kwaɗayi akan ina ma bayan ya kalli Baitul Maqdis, su Yahudawa su yi imani da shi, su dawo a haɗe su shiga musulunci, a ci gaba da kallon ɗakin Ka'aba. Sai Allah yake cewa to idan da duk zaka zo musu da kowace irin aya akan cewar Allah ne ya aiko ka, to ma ta biyu qiblatan, ba za su taɓa bin alƙiblar ka ba. Eh, ba za su bi ka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ko ba za ka ba alƙiblar su ba. Wa ma ba'dhum, su ma kuma sashin su, bitabi'i qiblatan ba za su bi sashin wato alƙiblar sashin su ba. Yahudu ba za su bi Nasara ba, Nasara ba za su bi Yahudu ba, kuma su ma Yahudu ba za su bi alƙiblar musulmai ba. Wala in tabata ahwa'ahum, ko da idan ka bi wato abin da yake na san ransu. Malamai suka ce a nan gurin ba manzon Allah ake nufi ba sallallahu alaihi wasallama, ana magana ne akan mu idan muka bi son zuciyarmu da bin son zuciyar Yahudawa, ma ja ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan wani abu ya zo maka na wahayi, ma'ana bayan wani abu ya sauka na Alkur'ani, mutum ya koma yana bin son zuciyarsa da bin son abin da yake na Yahudawa, to innaka idzal lamina zalimin, kai kana daga cikin azzalimai. Ba da manzon Allah ake ba sallallahu alaihi wasallam, da mu ake. Eh, mutum sai ya zamanto daga cikin azzalimai bayan gaskiya ta zo masa, bayan dukkanin abin da ya dace ya zo na Alkur'ani.
Su ba za su ba alƙiblar mu ba, mu ma ba za mu ba alƙiblar su ba. Nasara ba za su ba alƙiblar su ba, su ma ba za su ba alƙiblar nasara ba. Na.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladhina atainahumul kitaba, waɗannan waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, sun san manzon mu sallallahu alaihi wasallama, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san yayansu. Hadisi ya tabbata cewar Sayyidina Umar dan Al-Khattabi wata rana ya tambayi Abdullahi bin Salami cewar shin kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin ku gan shi? Sai yake cewa mun san shi sama da yadda muka san ƴaƴan cikin, saboda yadda Allah ya siffanta shi a cikin wato Attaura da Injila, duk mun san shi. Wannan mun yi bayani tun a kwanaki yadda Allah madaukakin sarki ya bayanin manzon Allah, kamar yadda muka kawo daga cikin wato abin da yake na labarin Bahira, wanda wato ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana halin kuruciya, sai yake ba shi labari wato wa babbansa ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gida, saboda duk alamun annabci ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da wato wannan gaba take nufi, cewar sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu. Wa inna fariqan minhum, ko da dai cewar wasu jama'a daga cikinsu, wani yanki daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye abin da yake na gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhali kuma sun san gaskiya suke ɓoyewa. Wasu malaman suka ce a nan gabar wato waɗanda aka ba su littafi ya arifuna, sun san manzon Allah gaskiya ya zo da ita na kallon alƙibla da alƙibla. Wa inna fariqan minhum, ko da dai wasu jama'ar daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiyar cewar Allah ne ya turo manzon Allah, kuma suna ɓoye gaskiyar cewar Allah ne ya ce a kalli alƙibla Baitul Maqdisi, sannan a da a kalli Ka'aba. Kuma wannan din ya tabbata a cikin littattafansu. Ko kuwa wasu malaman suka ce a'a, wato abin nufi a nan shine sun sani cewar hukuncin Allah wato mai canzawa ne a koyaushe. Za a iya yin umarni yanzu, daga baya kuma a zo a soke wannan umarni. To kamar yadda aka yi umarni a kalli Baitul Maqdisi, sun sani gaskiya ne Allah ya yi umarni, daga baya kuma ya yi umarni a zo a kalli Makka. Sun san wannan gaskiya ne, to amma sai suke koyewa. To Allah madaukakin sarki ya ce mi?
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya daga Ubangijinka take. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zamanto daga cikin masu kokonto, masu yin shakka akan wannan abu da ya faru ko yake kan faruwa na kallon alƙibla. Na.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Na. Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin wannan faɗi nasa, yake cewa wa kullum wijhatu huwa muwalliha, a duk gabar da ya zamanto wato mai fuskantar ta ne ita wannan alƙibla. Fastabiqul khairata, Allah ya ce ku zamanto kuna yin rigangegeniya cikin gabatar da abin da yake na alkhairi. Malamai suka ce wato cikin gabatar da wato kallon wato alƙibla. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, ya atikumullahu jami'a, Allah subhanahu wataala zai zo da ku baki ɗaya. Inna Allaha, haqiqa Allah subhanahu wataala, ala kulli shay'in qadir, akan komai shi mai iko ne. Dukkanin wani abu da ka sani Allah madaukakin sarki mai iko. To a nan gurin bayanin da malamai suka yi akan abin da yake na dukkanin abin da ya zama.
Na wato ainihin wato al'ummatai gabaki ɗaya, wato za su fuskanto da fuskar su ne zuwa ga wato ɗakin Allah, kamar yadda wasu malaman suka ce. Wasu malaman kuma suka ce a'a, daga dukkanin fuska, ta kowace fuska, huwa muwalliha, shi mai kallo wannan alƙiblar ne, mai fuskantar wannan alƙiblar ne, wato sayyidina Rasulullah. Wasu suka ce a dukkanin abin da ya haɗar da wato kallon Makka shine abin da ake nufi. Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rigangegeniya cikin abin da yake na alkhairi da da'a da biyayya zuwa ga Allah da fuskantar ita wannan alƙibla. Duk inda kuka kasance, Allah madaukakin sarki mai zuwa da ku ne baki ɗaya a ranar alkiyama. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa min haisu kharajta, duk daga inda kuka fito na garuruwa, Najeriya ne ko ina ne ko ina ne, kowace ƙasa, fa wallu wujuhakum shatr al-masjidil harami, to ku kalli wato ainihin fuskar masallaci mai alfarma shine Makka. Wa innahu lal haqqu min rabbika, ko da dai cewar gaskiya daga Ubangijinka take, wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Ubangiji ba marafkani ba ne ga abin da suke aikatawa ko bima ya amalun, da abin da suka aikata ko suke kan aikatawa. Wannan ya faru akan abin da muka yi bayani na cewar suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wato kallon alƙibla garin Makka. Sai Allah yake wannan bayani cewar duk ma daga inda aka kasance, to a ci gaba da kallon wato ɗakin Allah, in ji Allah madaukakin sarki. A kallo nan gabaki ɗaya shine idan mutum ya karkace ma alƙibla ya yi sallah, sallarsa bata karɓu ba inda yana sane. In kuma baya sane, kamar yadda mazhabin mu na Malikiya, Imam Malik yake cewa idan ya samu wato nutsuwar alƙibla ta dawo masa a hayyacinsa, in lokaci bai fita bai dawo da wannan sallah. Idan kuma lokaci ya fita, ma Imam Malik ya ce to shikenan, babu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Na'am. Allah, na'am.
فولوا وجهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منكم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana a wannan gaba, kamar yadda malamai suka yi bayani, wato Allah yana wato nuni zuwa ga duk lokacin da, kamar yadda wasu malaman suka ce, ko a halin tafiya ne mutum ya zamanto wato alƙibla ta kauce masa, sai dawo ya ci gaba da wato kallon inda yake da alƙibla bayan ya samu nutsuwa. Allah yake cewa wa min haisu karajata fa walli wajhaka shatr al-masjidil harami, duk daga inda ka fito wato ka zamanto mai fuskantar alƙibla. Wa haythu ma kuntum, duk daga inda kuka fito, ma'ana kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatara, ku dai wato kalli wato masallacin ɗakin Allah, da Allah ya kuna linnasi, dan kada ya zamanto, dan ya zamanto ga wato Yahudawa da mushrikai, alaikum hujjatu, wato gare ku ya zama sun riki hujja wacce za su ke jayayya da ku, suna nuni akan cewar wato ku ba kwa kallon alkibla ɗaya. Wannan ya zamanto malamai sun yi bayani akan cewar Allah ya maimaita wannan gaba bayan gabar farko cewar an ce a kalla, kuma ga aya ta ƙara maimaitawa kan cewar an yi haka ne don a tabbatar da mahimmancin wato kallon alƙibla, kuma da abin da yake da nuni zuwa ga cewar idan wasu sun samu labarin kallon alƙibla a farko, daga baya kuma suka tafi wasu ba samu ba, to sai aka ƙara tabbatarwa, aka ƙara saukarwa don su masu samu. Allah yake cewa wato don kada ya zama wato hujja su ga mushrikai su riƙa hujja akan ku suke jayayya da ku.
Illal ladina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka wato zalunci kayansu daga cikinsu, suka zamanto azzalumai. Allah ya ce fala takashawhum, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Wali utimma wato ni'imati alaikum, Allah yake cewa wali utimma ni'imati alaikum, dan in cika ni'imata da shuriyata zuwa gare ku na addinin Allah, ko dan abin da ne muku na ni'ima a gare ku, wala allakum tahtadun, ku kwashi biyu ku zamanto kuna masu bin gaskiya. Na'am.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة.
Na'am. Na'am.
ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin wannan faɗi, kama arsalna fi kama arsalna, kamar yadda muka turo ya cika wato abin da yake na wannan ni'ima da abin da yake na cika manzanci da abin da yake na cika saƙon Allah. Fikum rasulan, manzo daga cikin minkum, daga cikin ku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaikum ayatina, ya karanta ayoyinmu, shine alqur'ani a gare ku, wa yuzakkikum, ya kuma tsarkake ku daga barin yin shirka, wa yu'allimukum alkitaba, ya sanar da ku littafi shine alqur'ani, wal hikmata, da abin da yake cikin wato alqur'ani na hikima da hukunce hukunce, wa yu'allimukum, ya kuma sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da kuka kasance ku ba ku sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan yayi haka. To shine na daga abin da suka zamanto na wato ainihin abin da suka kasance suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai zamanto Allah ya turo shi dan ya faɗi wannan ni'ima, ya kuma faɗi duk abin da yake cikin Alƙur'ani, ya kuma sanar da su hukunce-hukunce, wannan halal ne, wannan haram ne, wannan daidai ne a yi, wannan ba daidai ba ne kar a yi. Na.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku, washkuruli, ku gode muni, wala takfurun, kada ku butulce mun, kada ku kafirce muni. Allah subhanahu wataala ya ce fadhkuruni, ku ambace ni. Wasu malaman suka ce bis salati wat tasbihi, da yin sallah da kuma ambatan Allah, wato tasbihi. Yin sallah shine kamar yadda yake sananne kuma an yi bayani tun a baya. Tasbihi ma sananne ne, abin yin bayani ne tun a baya, cewar yadda mutum zai yi tasbihi. Allah madaukakin sarki kamar yadda ya ce fadkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Ma'ana ambato a nan shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce abi tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wala ilaha illallah wallahu akbar da sauransu. Sannan kuma Allah ya ce azkurkum, zan ambace ku. Ma'ana zan ambace ku a nan, hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar idan kuka ambaci Allah a kankin kanka kai kadai a sirri, to Allah zai ambace ka. Idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, Allah zai ambace ka a cikin jama'arsa mala'iku makusanta. In ka ambaci Allah tare da abin da yake mafi yawa na jama'a, to Allah zai ambace ka a cikin dukkanin mala'iku. Sai Allah madaukakin sarki ya soyar da soyayyarka zuwa ga halittunsa baki ɗaya. Wasu malaman suka ce a'a, abinda Allah yake nufi a nan da ku ambace ni zan ambace ku shine duk lokacin da kake ambatan Allah, kake biyayya ga Allah, kake abin da yake na da'a ga Allah, to idan ka shiga kunci da tsanani sai Allah ya tuna da kai, kai ma sai ya fitar da kai daga wannan kuncin da wahala na duk abin da kake. Shi sa duk bayin Allah in ka lura ba sa shan wahala. Duk irin wahalar da za a ce suna za ka gani kamar suna ciki ko kuma za a kasance a ciki, sai ga kamar su ba sa cikinta, sabila da kasancewarsu cikin ambatan Allah ko yaushe. To Allah yake cewa washkuruli, ku gode mini, ku gode wa ni'imomina da kuma biyayyar da kuke a gare ni. Wala takfuruni, kada ku butulce mini, kada ku kafirce mini da yin sabo. Za mu dakata a nan kuma insha Allah za mu tashi ne akan wannan aya gobe. Za mu ji faɗin malamai daban-daban a cikin abin da ya ƙunshi wannan aya in Allah ya kai mu gobe.
Sai mu ji mai malamai suka ce a ƙarƙashin wannan aya insha Allah, kamar yadda malaman tafsiri sun kawo bayanai da dama. Insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan. Abinda muka kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya yafe mana, ya ji kan malaman ilimin Qur'an matanan wa tafsiran. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Iyayen mu Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu, Allah ka sanya mu daga cikin yantattun bayinka. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Istighfari ya yi. Qul huwa kafa uku. Adadin wanda suka mutu Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin ya zo Allah ya samu cika da imani, mu cika da imani. Kowa da bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa. Wanda suke cewa musu su cikin addu'a, Allah Ubangiji ka biya ma kowa bukatunsa. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, Allah ka yi mana magani. Allah ya Ubangiji, mun yi tawassuli da wannan ibada, ka sanya mu daga cikin yantattun bayinka. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka samu daga cikin waɗanda suke rabota da aljanna. Masu masallacin da mu masu saurara, Ubangiji Allah ka sanya mu da gidan a cikin gidan aljanna. Allah ka yi mana gam da katar da gidan aljanna. Fatiha kafa ɗaya. Ayatul Kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. Fatiha salatul Fatiha. اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.